Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Masu sauraronmu, Assalamu alaikum. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Zamanin Kenan, littafin mawallafiya Ummi Ma'aji, wanda Zainab Ibrahim tare da Bilkisu Muhammad suka aiko mana da shi. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu a cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda Muhibba ƙaramar ɗiyarsu ba ta yi bakin ma da za ta fara koyon karatu ba, don dai tana kuka ne idan ta ga basa nan. Babban shine Amar mai sunan Alhaji Wale, sai Iman mai sunan Hajiya Kairiya, sai Muhibba mai sunan Hajiya Ruƙayya. Malami ya sa aka samo musu ake koya musu Alƙur'ani da sauran littattafan addinin Musulunci, tun da su ba a yi masa haka ba. Kuma ya ga illar hakan, shi ya sa bai ga dalilin da zai yi sake a kan nasa yaran ba. Ya yi unguwar Rima a gaggauce, zuciyarsa fal da addu'ar Allah ya sa Ummu Kulsum ba su riga sun tafi ba. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Kai tsaye kamar yadda masu gidan suka yi masa izini, kuma ya riga ya saba, ba wani batun tsaiko, ya cusa kansa gidan. Ya ɗan ja ya tsaya bakin wata ƙofa mai murfi biyu wanda take daga ɗan wani dogon lungu, kuma ita ce za ta sada ka da ainihin tsakar gidan. Ya ɗan ja ya tsaya yana rattaba sallama da fatan a ce Kulsum ce za ta amsa masa kamar yadda ya sha faruwa a wasu lokutan, ko kuma autar su Mami ta amsa masa, in kuma duk ba sa nan maman ce da kanta take amsawa kana ce masa iso, in kuma Nu'uman ko mai gidan na nan shi kenan. To yau ma hakan take, maman ce da kanta ta amsa kana ce masa umarnin ya shigo falon. A mutunce suka gaisa da ita kamar malam ɗin ma ya fito suka gaisa, kana suka fita harabar gidan inda suka saba zama ɗaukan karatu. Malam na ta zabga masa karatu, shi ko hankalinsa ya yi wani wajen can duniyar tunanin Ummu Kulsum. Ganin bai ga alamun ma suna gidan ba, to balle ya sa ran ganin gilmawanta. Can da ya daure ya ce, "Malam, ba dai Ummu Kulsum sun tafi ba?" Ya tambaya ƙirjinsa na amsawa tamkar masa tatafin, to tatafin kenan ba za ta dawo ba. Fara'ar Malam Isuhu ta ƙara ƙaruwa a kan kamalalliyar fuskarsa, wanda da ka ganta kaga fuskar bayan Allah na gari, don yana matuƙar ji da Kulsum ƙwarai. Kowa ya sani ya fi son ta duk cikin 'ya'yansa, yakan ɓoye ne kawai saboda 'yan uwanta kada su ga yana bambanta su. Ya ce, "Ayya Ibrahim," da yake haka yake kiran Mu'azzam ɗin, "Ummu Kulsum ai sun jima da tafiya. Nu'uman ne ya tafi ya kai ta, shi da Mami tun wajen ƙarfe 1 ma." Wani gingime man abu da bai san ko menene ba ya taho ya doki zuciyarsa, ya so a ce ya ganta, da da dama ma ya kai ta da kansa. To sai dai a wani dalilin hakan za ta faru? Babu, ya baiwa kansa amsar hakan. Karatun ranar dai a haka aka yi shi sama-sama har aka kira magariba, suka wuce suka yi sallar magariba ɗin. Kana Malam Isuhu ya zauna ba da karatun da yake duk bayan sallar magariba. Duk dai akwai ranaku biyu da ba su gabatar da karatun ba saboda rai dangin gora ne. Yana hankalce da Mu'azzam da sabon yanayin damuwar da ya shiga, wanda ya kasa gane dalilin yin hakan. Aka kira sallar isha'i, nan ma suka gabatar, sannan suka dawo cikin gidan aka kawo abinci. San bai ci ba kamar yadda ya saba, tuwo ne abin da yake matuƙar so da ƙauna, musamman na dawa, wanda bai taɓa ci ba sai a nan gidan Dr. Isuhun. Tabbas maminsu tana yi masu tuwo, sai dai na shinkafa ne, shi ma ba ko yaushe ba.
Yau ma tuwon lallausan dawa ne da ya ji kanwa yana ta sulɓi da miyar ɗanyen kuɓewa da ta wadatu da nama, sai man shanu da yajin daddawa, sai lemun gero wato kunun zaƙi da ya sha kayan ƙamshi ƙwarai, sai haɗin salad da kuma gyararrun kayan marmari. Duk ƙaunarsa da abincin gidansu Ummu Kulsum, yau dai bai ci yadda ya saba ba, tamkar malam ɗin zai tambaye shi, sai kuma ya ce bari dai ya ɗan ƙara masa lokaci. Ya ɗan kalli tsadajjen agogon hannunsa da yake ɗaure, ya ga lokaci ya ja har 9:30 ta yi, don haka ne yau Malam Isuhun sallama, kana ya ce, "Malam, don Allah duk ranar da za ka ganin Umma ɗin kai mun magana, ina son zuwa." Ya kalle shi sosai malam ɗin kamar yana son karanto wani abu, kana ya ce masa, "To babu matsala Ibrahim, da yake ma a wajen 'yar uwarta take zaune, amma in har za ni ɗin insha Allahu zan maka magana." Ya duka sosai ya masa godiya sannan ya juya ya tafi bayan malam ɗin ya taka masa kamar kullum. Su Ummu Kulsum tuni sun fara ɗaukan darasin zangon karatu ya yi nisa sosai. Yau Laraba, darasin ƙarfe 8 ne da Ummu Kulsum, don haka ne ta shirya da wuri, musamman da yake za su yi jarabawar gwaji wato test. Shi ya sa ta ƙara sammako fiye da yadda ta saba don ta samu ta ɗan yi wani karatun idan ta isa makarantar kafin su shiga test ɗin. Ta shirya tsaf cikin riga da zani na atamfar batik, zanin rafa ne tamkar siket, ya yi mata cif-cif, kalar ta karɓe ta. Ta naɗa sauƙaƙƙen ɗaurin fatala ta tafke shi ta baya kamar yadda ta saba. Ta kawo dogon hijabinta mai hannu kalar kore ta zura shi, ta sassanya turarurrukanta masu ƙamshin gaske wanda ya riga ya kama illahirin kayan jikinta. Ta zura lallausan silifas ɗinta na fata da jakarta samfurin Vinci. Ta yi kyau ƙwarai, fuskarta babu komai sai kwalli da malleɓe da ta shafa. A gurguje ta karya wanda sai da addan nata Binta ta tausa ta sannan ta karya. Anti Binta da take tsaye a gefenta ta ce, "Ni kan Kulsum, da kin haƙura da wannan sammakon naki yawa sai na sauke ku da yaran kamar yadda muka saba." Kulsum ta ce mata, "Haba dai adda, dan yau ɗaya ki bar ni kawai na tafi tunda na riga na shirya, in ya so idan na kammala sai ki ɗauko ni." Dole Bintan ta haƙura ta bar ta ta tafi ita kaɗai. Har ƙasa ta duƙa ta gaida mai gadi kamar yadda ta saba, ya amsa cike da jin daɗin yadda suke girmama shi kafutinin al'ummar gidan tamkar ba mai tsaron ƙofarsu ba. Kanta a ƙasa tana ta sauri kasancewar unguwar sabuwar unguwa ce da bata jima ba, sannan ta fi kama da GRA, gashi kuma sassafe ne don haka shiru kake ji babu kowa. Kamar almara. Sam ba ta aune ba ne fu ta ji an wabce ta da saurin da take na ta ƙarasa bakin titi ta tari motar da za ta kai ta Samaru Campus. Sama-sama ta ji an sunkuce ta bayan an shaƙa mata wani abu a hanci. Ba ta tantance ko menene ba, sai ta farka ta ganta a inda bata san ina ne ba, balle kuma ta san wanda ya kawo ta. Ƙarƙari kawai ta fahimci koma ina ne, a hankali komai ya fara dawo mata daki-daki. Ras, ras ƙirjinta ya amsa ya ƙara amsawa. A tsorace ta kai dubanta ga gangar jikinta wanda ta ji tamkar an ɗaɗɗaure ta. Abin da ta gani ya razana ta matuƙar razanawa kuwa, jikinta babu komai. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una," ta fara ambata, kana wata razananniyar ƙara da ta saki ta biyo baya. Salati da ihun da Kulsum ke yi shi ya janyo hankalin Suraj da Tasi'u. Ƙyal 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 ƙyal, wata iriyar muguwar dariya kenan da Suraj da Tasi'u ke yi. Tuni ta ja zanin gado ta suturta jikinta, ya ɗora ƙafarsa ɗaya bisa gado, ɗayan kuma a ƙasa, kana ya rankwafa bisa Kulsum ɗin da ke cikin wani irin mugun yanayi marar misaltuwa, ya ce da ita, "Ƙaramar fitsararriya, ina fatan kin gane na aiko?" Idanta a rintse tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Tana jin su suka ƙaraci dararrakunsu da mungayen kalamansu, wani irin ƙarfi da ya zo mata da azama ta janyo rigarta da zani da ke yashe bisa gadon ta rufe jikinta rub da ƙaton bargon gadon kana ta ɗaura zani. Tasi'u ne ya kai hannu da nufin ya yaye rufar da ta yi. Suraj ya sa ƙafa ya hankaɗe shi. Ya miƙa hannu ya ɗauko hijabinta ya zura mata yana dariyarsa, amma fa dariya irin ta tsantsan farin ciki da mugunta. Tasi'u ya ce, "Mutumin, wai me kake nufi ne? Na ga da kanka ka maida mata da wannan abun," ya faɗa yana nuna hijabinta da Suraj ɗin ya saka mata. Ya ci gaba da faɗin, "Wai kana nufin mun zama 'yan kallo ne kawai?
Ko ladan ganin ido ba za ka bamu ba? Ni fa abin naka ya ɗaure min kai, da fa cewa kai da mu su ƙwage ne za ka haɗa ta da su su yi mata fata-fata, amma ban san me ya canza maka ra'ayinka ba. Shhh, cewar Suraj tare da ɗora yatsansa saman leɓensa, kar na ƙara jin wannan maganar a bakinka. Bari ganinta baƙaƙirin dukun-dukun da ita, akwai abubuwa a tattare da ita, don haka kowa ya ɗauke idansa, wannan yarinyar ta wuce, wallahi ka ji na rantse maka ko a bayan idona na ji wani ya taɓa yarinya harbe shi, ka sanarwa kowa ta wace ne kaɗai. Ya duko sosai tamkar zai shige jikinta, kallonta yake yi tamkar sabon maye. Baby, kin sama mun farin ciki da ban taɓa zaton zan samu daga wata 'ya mace ba a rayuwata. Na yi mu'amala da 'yan mata iri-iri waɗanda ni kaina ban san adadinsu ba, amma ban taɓa gamuwa da kamar ki ba. Ke na fi rainawa duk a cikin 'yan matan, sai gashi ke ɗin ce kika yi musu fintinkau, kin zo da abin da waɗancan suka gaza mallaka. Alfarman hakan ta sa duk wata damuwa da kunci da kika jefa na a sanadin wulakancin da kika yi min gaba ɗaya ta yaye, ba na jin kuncin komai yanzu. Kai, gaskiya kin min kuma kin kwantar min da hankali. Ya miƙo mata hannu, tashi, maza tashi in maida ki gida, amma zan rinka turowa ana ɗauko min ki don ba zan iya jure rashin ki ba. Ita dai kukanta kawai take yi, kowace addu'a ta zo bakinta kuma tana jansa, hawaye kuwa tamkar ka sa kofi ne ka tara. Ganin ta ƙi motsi kuma ta ƙi daina kukan ne ya sa ya daddage ya tattare ɗan ƙarfin da ya rage masa wanda shaye-shaye bai riga ya cinye ba, ya sunkuce ta da ƙyar ya zira ta a mota. Kai tsaye ya ɗau hanyar gidan Anti Binta yana ta faman surutan da san ma bata fahimce shi ba, sai da ta ga zai karya kwanar gidan ne ta ƙara sautin kukan nata da tunin muryanta ta riga ta dishe tana faɗin masa, ni ka ajiye ni a nan, Allah ya isa ban yafe maka ba, wallahi sai Allah ya saka mun, mugu azzalumi kawai mara imani. Fuska yalwace da murmushi ya ce da ita, don Allah ki yi haƙuri fa. Kana ya ja ya tsaya yana ƙara jaddada mata zai turo a ƙara ɗaukar masa ita. Ta tura ƙofan gidan ta shiga, bakinta cike da addu'ar kada Allah ya sa wani ma ya ganta saboda yanayin da take ciki. Ilai kuwa mai gadi sallah yake yi tunda tuni la'asar ta yi, wanda sai da ta fito ta ankare da daɗewan hannun su Surajan. Ba ta yi katarin ganin yaran Anti Binta ba dama, don ta san sai 6 na yamma suke dawowa. Falon babu kowa, don haka ta saɗaɗa wuf ta wuce ɗakinta wanda take tare da yaran Anti Bintan, duk da kasancewar akwai nasu ɗakin na daban. Amma sun ƙi zama a can ɗin gaba ɗaya, sun tattaro sun yi ƙaura zuwa nata ɗakin saboda shaƙuwa mai ƙarfi da yake tsakaninsu. Kai tsaye ta wuce ta tari zazzafan ruwa ta wanka, ta fito ta zura dogon riga kawai ta zube bisa kan gado, ta buɗe wani shafin kukan na daban. Dama ranar sai 4 suke tashi daga darasi, kuma Anti Bintan ke kai ta ta ɗauko ta tun da ta fara ba tare da gajiyawa ba. Yanzu ma a gurguje ta kammala shiryawa don zuwa ɗauko Kulsum ɗin saboda sam bata ji alamun shigowanta ba. Bisa ɗabi'arta sau tari idan za ta fita takan ce da baba mai gadi idan ta zo fita, na je guri kaza. Yanzu ma da ta fito ta gyara mota tana jira ya buɗe mata gate. Ya ce, Hajiya za a fita ne? Bata yi ƙoran baki ba ta ce masa, eh baba, zan je ɗauko Kulsum ne, kaga na makarama, na san tana can tana jira na. Ya tsaya cak tare da kama hannayensa yana cewa, aiko Ummu Kulsum ta dawo Hajiya, ina sallar la'asar na ga wulƙawanta ta shiga ciki. Dam! Ƙirjin Bintan ya amsa da sauri ta yi rubas ta mai da motar ma'ajiyarta, kana ta fito da sauri ko kullewa ma bata yi ba. Ta yi cikin gidan nata ƙafafuwanta a hahaɗe a sakwane cikin matuƙar kaɗuwa ta yi ɗakin Ummu Kulsum ɗin a gigice. Shashshekar kukan Ummu Kulsum ɗin ne cikin da muryarta mai nuni da ta yi kukan ne har ta gaji, shi ya ƙara tsinkar da Anti Bintan ta ƙarasa ta shiga ɗakin a guje. Kai tsaye ta dire a kan gadon ta ɗago Kulsum ɗin da ke kwance da ciki. A ruɗe kawai take ta tambayar ta, Kulsum, menene, me ya faru? Tashi ki faɗa min dan Allah. Jifa jikinki yadda ya ɗau zafi, tamkar mai zazzafan zazzaɓi. Faɗa min me aka yi miki ne? Yadda ta takura ta da tambayoyi ne yasa ba ta aune ba ta ya shiryo ƙarya yana fesawa. Har fa mun shiga zame test ɗin ne, shine wasu kusa da mu suka yi surutu, shine malamin ya kore su ya haɗa har da ni. Binta ta ja ajiyar zuciya ta sauke, shine kuma kika yi ni kina kuka?
Dubi yadda idonki ya yi ja har kin jawo kanki zazzaɓi. Don mutum ya rasa test ai ba jarabawa ya rasa ba. Ki saki ranki, ki daina wannan kukan, ke dai ki dage ki yi karatu sai ki fanshi makin da za ki samu a test ɗin wurin jarabawar. Ta sauka daga kan gadon ta fita daga ɗakin, kicin ta wuce ta je ta haɗo mata shayi da abinci ta kawo mata. Ungo, fara shan shayin nan, na san halinki saboda wannan damuwar na san ba za ki ci komai ba. Ta sha shayin ta ci abincin duk bisa kulawar Anti Bintan. Kana ta ɓare mata magani ta bata ta sha tana faɗin, idan zazzaɓin bai sauka ba ko zuwa da raini sai mu tafi asibiti, kin ji ko? Ta kaɗa kai alamar amsawa, sannan ta wuce ta koma kicin ɗin da zumman ɗora musu sanwan dare tunda mai yi ɗin babu lafiya. Dama ita take yi mata komai kasancewarta mai yawan aiki ne marar ƙiuya ba ta da son jikinta. Ta miƙe tun da dama ta ɗauro alola ne ta yi sallar azahar da la'asar, kana ta janyo Hisnul Muslim ɗinta da nufin yin askar ɗin yamma. Sai a sannan ne ma ta tuna aiko ba ta yi ma na safiyar yau ba sakamakon saurin da take yi. Shaf ta manta, tabbas shi ne ma dalilin da ya sa mugayen can suka yi nasara a kanta. Wani irin hawaye mai ɗumi ya ƙara ziraro mata don ta tabbatar da ta yi askar ɗin da ba su isa su cutar da ita haka ba, sai dai ina ƙaddara shi ya sa ta mantan ta fice ba ta yi ba. Ta dukar da kanta cike da ƙoƙarin son mai da hawayen da ke ta danno kai sai sun fito. Nan take ta ƙudurce a ranta babu wanda zai ji wannan al'amari, sirri ne. Bai kamata ta faɗa wa kowa ba don a zatanta faɗar ba ta da amfani sam. Kai, yarinta kenan. Cikin ikon Allah su Kursum sun fara jarabawansu na zangon karatu na farko kuma sun ƙarƙare lafiya. Tana ta shirin komawa Kaduna wanda ta ce za su tafi da Anti Bintan ne. An yi dace kuwa hutun ya zo guda da na yara kuma mai gidanta baya nan, don haka ne za su yi sati guda. Kamar yadda ta saba yau ma da wuri ta kammala dukkanin ayyukanta na gidan har ta haɗa musu abin karyawa tun ma kafin Bintan ta fito. Suna ta goge kicin ɗin bayan sun kammala ita da mai aikin Bintan. Daidai nan Bintan ta shigo kicin ɗin tana faɗin, "Iye, sannunku da aiki, halan har an gama abincin ne don ƙamshi ne ya ahi." Ta sauke sassauƙar dariya ta ce, "Kai addabinta, ko dai ƙauri kika ji?" Ta ce, "Yo wani ƙauri kuwa Kulsum, Allah ƙamshi ne har ɗaki, sannun ku fa da ƙoƙari." Sai da suka karya sannan suka wuce ta sauke yara wanda su ma gab suke da su yi hutun, saura darasi ɗaya ne su kammala jarabawar. Sun kammala komai ta wuce ɗaki ta kwanta kafin lokacin ɗaura sanwar rana ta yi. Nan da nan ta afka cikin mummunan yanayi na tuna mummunan abin da ya faru da ita, sai dai idan bata keɓe ita kaɗai ba, komai take ba ta taɓa mantawa da al'amarin, don haka kullum cikin addu'a take da zarar abin ya dawo mata. Kofan ɗakin da aka yi ne ya katse ta daga rarraunan kukan da take yi marar sauti. Ta yi maza ta goge ƙwallarta kafin ta ba da izinin shigowa. Yarinya Ramatu mai aikin Binta ce, ƙaramar yarinya ce da bata wuce shekaru 14 ba. Ramatu ta ce, "Anti Ummu, mama ce ta baƙi ga su can a falo. Na ce musu bata nan sun ce za su jira ta. Daga nesa kuma suke." Kulsum ta kaɗa kai kafin ta ce, "Gani nan zuwa." Ta wuce falon cikin rashin kuzari suka gaisa kafin ta ƙara jaddada musu fa Bintan bata nan. Ɗaya daga ciki ta ce, "Za mu jira ta ko kuma ki kira mana ita ta waya don Allah. Ba mu da layinta ne yanzu." Ta koma ɗaki ta ɗauko wayarta kana ta dawo gabansu ta kira Bintan ta sanar mata da zuwan baƙin. Daman gun aiki ta tafi. Don haka ta tabbatar mata za ta nemi izini ta zo yanzu. Tuni Ramatu ta kawo musu ruwa da lemo ta dire a gabansu. Ba a yi cikakken mintuna 30 ba Anti Bintan ta shigo gidan cike da mamaki ta kama haɓa ta riƙe. Wa nake gani haka kamar Zabba'u da Zina ko idona ne? Ta ƙarasa tsakiyarsu ta zauna tana cewa, "Wallahi mun yi neman ku har mun suke ni da Fadila, musamman da yake ba mu san gidajen ku ba, ku ne dama kuka san namu gidajen, to kun zubar da mu sam, kun ƙi neman mu, kuma na yi ta tsammanin zan gan ku don tuni ni na koma na yi masters ɗina, yanzu haka ma aiki na fara." Zabba'u ta ce, "Iye Anti Binta, ku kam kun ji daɗin ku wallahi, ai mu al'amarin babu daɗi, da ƙyar muka samu muka fita da pass bayan jibgin spill over da muka yi, Don haka maganar dawowa ma bata taso ba. Yanzu ma kin ga bikinmu za a yi, shine muka ce bari mu zo mu kawo muku kati don mun san fatan da kuke yi mana kenan da ke da Fadila Tukur. Ta taƙarƙare ta rangaɗa guda bayan ta jawo kalmomin masha Allahu alhamdulillahi, ta ƙara yi musu nasihohi sosai duk da ta lura mazajen da za su aura ba su yi musu ba. Ta dabaibaye su da wa'azi har sai da jikinsu gaba ɗaya ƙara yin sanyi suka ƙarasa duda. Har azahar suna nan a gidan. Bayan sun yi sallah sun ci abinci suka wuce gidan Fadila, nan suka yi sallar la'asar, kana suka juya da direban da ya kawo su. Washe garin komawar su Kaduna ne Sahabi yewa gidansu Ummu Kulsum tsinke. Bayan sun gaisa da mamansu kana ya fice waje ya turo kiran Ummu Kulsum, duk da dama sun san wajen tan ya zo. Nan da nan ta ɗururuce, ita kam bata san me yasa ko maganar Sahabi ta ji take daburcewa ba. Nan da nan sai ta ji ƙirjinta ya fara harbawa, ta riga ta gaza sabawa da hakan. Takan firgice ƙwarai da gigicewa musamman idan aka ce ga ta gashi ne, a wasu lokutan ma takan ƙene da zufa ta yi sharkaf da ita. Yanzu ma hakan ne ta faru har sai da addabintan ta ce mata, nutsi mana, miye kuma na wannan kiɗimewar, kin kuma gaza yin abin da ya dace. Gashi can shi kuma kin bar shi yana ta faman jiranki. Ta ɗan yi jim a ƙoƙarinta na ta nutsu, sa'an nan ta jawo jabinta ta aza bisa riga da siket ɗin da ke jikinta na material. Ba ta buƙatar yin kwaskwarima bare bijiro wa kanta da wani feleke, dama tsaf take cikin sassauƙar kwalliya mai sanyi da tsari, tana ta ƙamshin turare. Fuskar ta fayau daga hoda sai kwalli a fararen idanuwanta sai jan baki. Ta fice a saliɓe cikin bugun zuciya shi kaɗai a falon malam wanda mami ta fito ta masa iso bisa umarnin mamansu. Ta tura ƙofar ta shiga kanta a ƙasa, bakinta ɗauke da sallama. Ta taka a natse tewa kanta masauki bisa wani lallausar da duma da ke shimfiɗa a tsakiyar falon tsaf cikin ƙamshi mai daɗi. Tsumut ya taso ya dawo kusa da ita don ya ji daɗin warware zare da abawa. A taƙaice cikin abin da bai gaza mintuna 2 ba ya fayyace mata shi fa son ta yake, aurenta yake son yayi. Wata gingimemiyar kunya ta rubto mata duk da ba yau ne ya fara tabbatar mata da yana son ta ba, maganar auren da ya yi ce sabuwa a gare ta don bata zaci hakan yanzu ba. To jama'a masu sauraron mu, ku biyo mu dai a shiri na gaba domin jin wainar da za a ci gaba da toyawa. A madadin mawallafiyar wannan littafi Ummi Ma'aji, sai waɗanda suka aiko mana da littafin Zainab Ibrahim tare da Bilkisu Muhammad. Abba Ibrahim shine mai kula. Salamatu Bello Abdullahi ke wa ɗimbin masoya wannan kafa ta Rediyo Najeriya Karama FM fatan.